Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 24 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Yana fita ya sauke ajiyar zuciya kafin ya wuce ɗakin da aka ce mashi baby yana can a kwance. Kafin ma ya ƙarasa ya ji kukan bebin. Kwankwasawa ya da Sumayya ce ta ce, "Waye?" Aya ne ya faɗa. Da sauri ta miƙe ta zo ta buɗe. Sosai ta ji daɗin ganin shi, kasa matsa mashi tai sai murmushi da take sakewa. Turo baki yayi sai fuskar Bilkisu ta faɗo mashi. Da sauri ya mayar ya ce, "Wayyo adda, ki bani hanya an wuce mana, na gaji da tsayuwar." Rungume shi ce tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillahi, ka farka lafiya?" Murmushi kawai yayi, ya san adda Sumayya na mishi san da ba ta yi wa kanta ko yaranta. Kuma shi ma yana son ta sosai. Ita yake gani ya ga fuskan maman shi da yanayinta. Limshe ido ya buɗe a daidai lokacin da ta matsa mashi ya shige, ta rufo ƙofa. Da kanshi ya ba bebin madara, sai kallon shi take kamar zai gudu. Ba jima ba yaron ya bacci, a bakinta yake jin wai gwamna ya sa police sun kama Zahira. Yanzu haka tana cell. Ko a jikin shi bai ma nuna ya ji ta ba, bai wani jima ba ya ce mata zai je ya kwanta. Har ƙofa ta raka shi tana jaddada mishi ya daure ya sa wani abu a cikin shi. Domin ci kaɗai bai sai ya riƙe mishi ciki ba. Bai amsa ba duk da yana jin yunwa, rabon shi da abinci tun breakfast da ya ci abincin Bilkisu. Ɗakin shi ya koma ya samu Adil da ke ta sharar bacci. Ya rufawa bargo tare da faɗawa gado ya lumshe ido. Zuciyar shi na bujiro mishi da wani abu na daban. Wajen ƙarfe 9 kamar haɗin baki motar su Abba da na Babba suka shigo cikin asibitin. Kamar haɗin baki sai ga Shaida da Tabashir sun kotso nasu motocin. Da sauri suka yi fakin suka fito suka durƙusa ƙasa suna gaida su Abba. Cikin fara'a suka amsa suna juya gaisuwar zuwa ga Baffa da kuma Abba Aliyu. A tare suka jera zuwa cikin asibitin, direct ɗakin da suka san Ayan yana kwance suka shige. Sai dai kan gadon wayan yayin da Adil ke kwance kan sallaya yana baccin shi cikin bargo hankali kwance. Babba Shahid ya jawo kujera ya zauna, Abba kuwa na tada Adil. A firgice ya tashi. Abu Aliyu ya ce, "Lalle wannan majinyacin ya samu wuri da yawa, har mai jinya ya tashi amma kai kana nan kana bacci cikin bargo." Dariya suka saka inda Adil ya fara so sakiya. Babba ya ce, "Ina shi barista, ko yana ban ɗakin?" Sai ya saki baki yana murmushi yana furta, "Alhamdulillahi, tun yaushe ya farka?" Ya magana yana kallon Adil da ya miƙe. Cikin dare babba ya magana yana kwankwasa toilet ɗin. Jin shiru ya sa ya tura ƙofar wayan ba kowa. Kallon su babba ya ce, "Ko yana wurin sa ta Sumayya?" Abba da sai yanzu ya magana ya ce, "Wa kake tambaya kai da kowa kwana ɗaki ɗaya?" Turo baki yana cewa, "Allah Abba, ni tun da ya tashe ni da asuba yana mitar bai ga amfanin jinya ta a wurin shi ba, ai sai a zo a sace shi a haɗa da ni a yanka ban sani ba. Ya fice masallaci da ni alwala can na same shi. Muna sallah kuma ganin ya buɗe Qur'ani ne dawowa ta na bar shi. Na ɗauka ya dawo." Dariya Abba Aliyu yana cewa, "To dubo mana shi ɗakin da su Sumayyan suke. Yau za mu wuce tunda alhamdulillah sauƙi ya samu." Fita yayin da Dr. Bashir ma ya fice zuwa ɗakin da Bilkisu take jinya. Bai samu ya shiga ba saboda dare da ya sai kuma ya ganta wurin Anti Sumayya. Duk da yana so su gaisa su dan ƙara yin magana game da aurenta da yake son yi. Amma ya fi son a ce barista ya gabatar da shi kafin su san da maganar. Tana zaune bakin gado sanye da hijabinta, idanuwanta na kallon windo, alamu ta yi zurfi sosai cikin tunani. Ya kuma lura kamar ba ta rabo da shi. Sallama ya furta da ɗan ƙarfi fiye da ta farko, sai dai har lokacin bata ji ba. Tawadar Allah da ke kwance cikin farin idanuwan ta ya kurawa ido, ba ƙaramin ɗauke mishi hankali abin yake ba, zai iya cewa bai taɓa ganin hakan ba sai a idanuwanta. A hankali ya gangaro zuwa dogon hancinta ya kura mata idanuwa. Yarinyar nan ba ƙaramar kyakkyawa ba ce, ya ayyana hakan a ran shi. Tabbas duk namijin da ya same ta a matsayin mata ba ƙaramin sa'a ya taka ba. Gashi san ba ta da hayaniya ko kwaramniya. Bai sani ba haka take ko rayuwa ce ta sauya ta hakan. "Bilkisu," ya furta cikin sassayyen murya. Firgigitte tana waigowa sai idanuwanta suka fada cikin nashi. A kunyace ta ɗauke kanta tana cewa, "Darta, ina kwana?" Murmushi ya ce, "Lafiya lau mai gadon zinariya, jiki?" Ta ce, "Na ji sauƙi fa."
Garau nake ji na. Cikin yanayin shi na tsokana da barkwanci ya ce, "Haba, za ki iya tsere?" Da saurinta kuwa ta ce, "Ƙwarai ma kuwa, har na yi ta ɗaya." Dariya suka yi a tare. A daidai lokacin Adil ya shigo, kicin kicin ya da fuska yana kallon Bilkisu ya ce, "Barista bai shigo nan ba?" Ba tare da ya kula da gaisuwar da take mishi ba. Girgiza kai ta yi, ya ɗan kalli Dr. Bashir da ke cewa, "Wai har yanzu ba a gan shi ba?" Ba tare da ya amsa shi ba ya ficewar shi. Taɓe baki Dakta ya ce, "Bara na rubuto miki sallama, tunda kin gama shanye mana drip har za ki iya yin tsere da mu. Ki zo na ɗaya." Tana murmushi ta ce, "Na gode." Ficewa ya zuwa ofis ɗin shi, a can ya ɗaura lab coat ɗin saman rigar shi da wando ya saka. Ta ɓangaren Adil kuwa kamar wasa sai da ya zagaye asibitin kaf bai ga barista ba. Ɗakin ya koma, zuwa lokacin Abba da Abba Aliyu ma sun zauna bakin gado da yake a gyara tsaf yake. Shahid ne ya ce, "Baka gan shi ba?" Ƙugu ya kama yana furta, "Wallahi Abba, Hamma baya asibitin nan." Murmushi Shahid ya saki, sarai ya san halin abokin shi. Allah ya sa ba abin da yake tunani ya aikata ba. Wayar shi ya ɗauko ya hau kiran Ayan ɗin, sai gashi ta hau ringing. Sai da wayar ta kusa tsingewa kafin ya ɗaga da sallama. "Kai patient, kana ina wai? Ga Babba da su Abba a ɗakin ka suna zaman jiran ka." Da ke a speaker ya saka, hakan ya sa suke jin duk abin da yake faɗa. Ƙaramin tsaki ya ja ya ce, "Ina kuwa in ba gidana ba? Ka ce musu ni na dawo gida, na gaji da wannan asibitin mai shegen wari." Shahid yana murmushi, dama ya san za a rina. Ya ce, "Amma ba fa sallame ka ba, da kuma sauran treatment ɗinka fa." Tsaki ya kuma saki ya ce, "Su yi wa kansu, ka ce wa tsohon nan ya kwantar da hankalin shi, ba mutuwa zan ba. Sai shi da Innani sun margaya. Yanzu zan taho gidan Abba kafin ya wuce." Kamar kuwa jira suke ya rufe baki, Abba da Abba Aliyu suka haɗa baki wurin cewa, "Ka ci gidanku Ayan." Da sauri ya katse wayar yana murmushi, ya ci gaba da aikin da ya baza a tsakiyar falon, hankalin shi kwance. Adil sai da ya ta bita wahalar da ya bashi kafin ya wuce ɗakin da aka kwantar da bebin. Adda Sumayya ta gama mishi wanka, shirya shi take yi, har ta gama shirya shi ta bashi abincin tana jijjiga shi kafin ya yi gyatsa ta kwantar da shi. Adil ne ya shigo ya ce, "Adda, Abba ya ce mu je Baffa ya ga yaron nan, kar su wuce bai gan shi ba. Yanzu za su koma gida, ya fara shirin wucewa." Tana ƙofar ta ce, "Ka ga Ayan ɗin ne?" Cikin jin haushi ya ce, "Mutumin nan fa sallamar kanshi da kanshi ya sa ni wahala a cikin asibitin nan." Ita ma ta yi tunanin hakan, dama an taɓa sallama Ayan a asibiti ne? Ai ba a taɓa ba, da kanshi yake sallama kanshi. Ya yi tafiyar shi, sai dai a biyo shi da fefar sallamar gida. Girgiza kai ce tana furta, "Allah ya kyauta." A daidai lokacin suka isa ɗakin, da sallama suka shiga, duk suka amsa musu. Cikin fara'a ta karasa ta miƙa Baffa bebin kafin ta duka kasa tana gaida shi. Yana gyara yaron ya amsa ta tare da furta, "Masha Allah, abokin nawa dai ba dai nauyi ba." Dariya suka yi, nan take fara mishi addu'a, inda Adda ta juya ta gaida Abba da Abba Aliyu. Tana miƙewa Adda Rufaida na shigowa da basket a hannunta. Ita ma duk gaida su ce tana tambayar Ayan. Adda Sumayya ce ta ce mata, "Kamar koyaushe." Ware ido ce tana furta, "Kar ki ce mani haka dan Allah." Abba na murmushi ya furta, "Gashi kuwa." Basket ɗin ta ajiye tana furta, "Bata ɓaci ba tun daga ku. Ya kwanan bebin?" Adda Sumayya ta amsa mata aka turo ƙofa. Da Bashir ne bayan su Bilkisu, sai ta duburburce ganin waɗanda suke ɗakin. Cikin sauri ta zube ƙasa tana kwasar gaisuwa. Cikin kulawa duk suka amsa suna tambayar jikinta. Da ƙyar ta iya furta da sauƙi. Dr. Bashir ya ce, "Ga ma takardar sallamar ta ita da wannan mai kan kwakwan. Na san tafiyar shi ya bar mu da sauran maganin nashi. Ko ba a faɗa ba na sani." Nan da suka yi dariya, Abu Aliyu na cewa, "O Allah sarki yaro na." Kowa sai mita yake ana faɗa mishi magana akan ya sallama kanshi. Wannan tsabar sa shi a gaba ne da sa mishi ido. Abba ya ce, "Ko kuma ya gama baza halin kowa ya sani ba." Dariya suka kuma saki, Baffa ya miƙa wa Abba Aliyu yaron, shi ma ya mishi addu'a kafin ya miƙa wa Adda Sumayya. Ganin Baffa ya miƙe ya sa Abba ma miƙewa yana kallon Adda Sumayya. Ya ce, "Sai Rufaida ta karɓe ki da yaron, ki je gida ki huta. Kai kuma Shahid, taimaka ka miƙa Bilkisu gidan Ayan." Duk cikin ladabi suka amsa suna rako Baffa da suka san da wuya kuma su sake haɗuwa sai a meeting. Sallama suka yi musu, inda sai da suka ga fitan mota Abba da Abba Aliyu tare da Adil. Kan Adda Sumayya ta shige nata Kan Adda Sumayya ta shige ta motar ta fice, shi kuma Shaidu ya ɗauki Bilki suka nufi gidan Ayan kamar yadda Abba ya umarta. Sai da suka gaisa da mai gadi ya ma Bilkisu barka da auna arziki kafin suka karasa ciki. A hankali take tafiya, Shahid na gaba tana bin shi a baya. Sosai take a tsorace saboda bata san hukuncin da za a yi mata ba. A ganin ta ta fi kowa laifi, da bata ɗauki yaron ta tafi da shi ba da kila ba sha wahala haka ba a kanta, ita yar aiki da ita ba wata ba. Da sallama Shahid ya tura falon, sai suka yi arba da mai gayya mai aiki. Zaune yake kan three-seater sanye da wando jeans baki da ash ɗin t-shirt. Hannun rigar iyakansa don hannun shi, kafafuwan shi sanye da bakin slippers da yake yawo da shi a cikin gidan. Gaban shi kuma tilin takardu ne da kuma system, aiki yake hankalin shi kwance. Sallama yasa ya dago kai ya kalli ƙofar ba tare da ya sake fuska daga kamewar da take ba. Ya amsa. Karasawa Shaidi ya mika mishi hannu suka gaisa, inda yake tambayar jikin shi. Da lafiya kallo ya amsa, wanda hakan ya sa tilas ya yi din yin shiru. Ganin ya ci gaba da aikin shi yasa Shaidi kallon ƙofa. Bilkisu da ke tsaye har yanzu yana ma alama da ta shigo mana. Kamar wacce kwai ya fashewa ciki ta karaso tsakiyar falon, sai ta zube a kasa ba tare da ta kalli Ayan din ba. Ta ce, "Ina kwana, ya jiki?" Muryarta na fallasa asirin zuciyarta saboda rawa da yake yi jikin nata. Kamar ba zai amsa ba, can dai da ya gama muladan kanshi ya ce, "Lafiya." Da sauri ta miƙe ta faɗa ɗakin da aka sauke ta a gidan. Sai da ta shige tukunna Ayan ya juyo ya ɗan saki fuskar shi duk da ba sosai ba. Ya ce, "Ina su Baffa, ko sun koma gida ne?" Ya ce, "Ina san zuwa yanzu sun karasa, kuma na ji yana cewa da wuri za su wuce." Fara tattara takardun ya yana miƙewa ce, "Mu je ka ajiye ni. Yau bana son yin driving." Sai da Shaida ya jira shi ya haura ya adana tarkacen shi kafin ya sauko. Bayan canza takalmi suka fice ba tare da sun sake magana ba. Shi Ayan muskilanci ne ya motsa, yayin da Shaidu kuwa ya shiru sanin halin abokin nashi. Idan ya dame shi da surutu yanzu sai su yi fada. Sai da Shaidu ya sauke shi tukunna ya ce, "Ba za ka shigo ba?" Ya ce, "A zan wuce ofis, ina da aiki." "Ok, na gode." Yana furta haka ya shige ciki, shi kuma Shaidu ya ja motar ya yi gaba. Ta ɓangaren mu kuwa tun asuba ta sa mai girma gwamna gaba akan Zahira ta kwana a ya yi wa Allah ya sa a da ita gida. Tun yana banza da ita har ya da kuma ya ce ba damuwa zai kirawo. Bacci ya karya. Bakin ciki ne ya zo wa Ummu ya a zuciya ta miƙe ta fita zuwa ɗakinta, ta ɗauki wayarta ta danna kira. Yanda take karkada kafa tana wani lankwasa hannu zai tabbatar maka a wuya take. Jira kawai take a taɓa ta. Ana ɗauka daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Hajiya Hadiza, Hajiya Hadiza, na rantse bauɗaɗɗen halin yaron ki ya ishe ni. Ko ba ke kika ce in ta aure shi sai yanda ta ga dama za ta yi a gidanta ba? Matsalar yau daban ta gobe daban. Tunda na amince da auren nan a tashin hankali nake ban huta ba. To ba zai yiwu ba. In saura ba su san yanda aka yi auren nan ba, ke kin sani, kin san ki san yanda zaki komai ya daidaita. Dan daga wannan idan wani abun ya kuma samun yata, ki yi kuka da kanki." Tana kaiwa nan ta kashe wayarta tare da jan dogon tsaki. Wani irin haushin Ummi na kama ta. In ba kaddara ba ina Ayan ina Zahira? Mikewa ce ta komawa mijinta, sai ta samu yana waya. Ga dukkan alamu da wani da yake da muhimmanci ne yake waya. Bayan sun gaisa ya ce, To insha Allah." Haka yake ta maimaitawa kafin ya sauke waya. A take ya kira kwamishina ya ce, "Zan turo mota yanzu a ɗauki yarinyar nan." Daga haka ya kashe wayar. Ummu ta ce, "Waye ne kake magana da shi? Waye ya tankwara ka haka aka ba da umarni a sake ta?" Kallon ta kawai yayi ya ɗauke kai. Bayan ya gama karyawar shi ya miƙe ya furta, "Na fita," ba tare da ya jira amsar ta ba ya ficewar shi. Shi kan wannan mata tashi bai san yadda zai yi da ita ba. A yi mace san ba hange. Yanzu fi sabilillahi duk laifukan da Zahira ta yi bata cancanci a yi mata hukunci ba. To irin wannan yaya ina za su yi tarbiyya? Duk yanda ubansu ya so sai haƙuri. Da wannan tunanin suka fita daga shi sai direba a wata bakar mota da wanda ta gilas ɗinta baki ne, sai plate number ɗin da ya bambanta da wanda ya saba hawa. Direct gidan Abba ka kai shi, da yake ba wani nisa ba ne tsakanin government house da gidan Abban. A taƙaice ma dai unguwarsu ɗaya, layi ne kawai ya raba su, kuma shi ma ba mai tsawo sosai ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.